أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. تنزيل من حكيم حميد. وأفضل صلوات الله وأكمل تسليماته على رسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الهادين المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai albarka wanda yake da suna wato Alƙur'ani a mahanga ta Ahlul Bait alaihimus salam, wanda a cikin shi ne muke yin bayani dangane da waɗansu al'amura da suka shafi littafin Allah mai girma Alƙur'ani, wanda za mu ga cewa kuma wato su a'imma alaihimus salam su ne suka yi wannan bayani ɗin, wato daga zantukansu ne muke karanto abubuwan da suka shi shafi Alƙur'ani ɗin. Idan ba a manta ba, a cikin wannan wato darasi namu ko kuma wannan zama namu da muke yi, za mu ga cewa ba mu gushe ba dai muna yin shimfiɗa ne dangane da shi wannan darasi namu, duk da yake tun daga farko mun yi nuni cewa dama za mu karanto waɗansu hadisai da kuma ayoyin Alƙur'ani wanda suke nuna mana falala na shi wannan littafi ɗin Alƙur'ani. Idan ba a manta ba, a karatunmu da ya gabata muna bayani ne akan abin da ya shafi wato lada da Allah subhanahu wata'ala yake ba wa mai karanta shi wannan littafi Alƙur'ani, wanda za mu ga kuma cewa hadisai ne masu wato hadisai ne muka samo daga su wato a'imma alaihimussalam, wanda yake suna mana bayani wani irin lada mutum yake samu, wato me karatun Alƙur'ani yake samu lokacin da ya karanta Alƙur'ani. Idan ba a manta ba, a karatunmu da ya gabata muna yin bayani ne dangane da shi wato hadisi na Imam Bakir alaihi salam, wanda yake Abi Hamza ne ya karɓo hadisin daga gare shi kenan. Muna yi ne mun karanta, muna yin bayani, ba mu gama ba sai lokaci ya mana halin shi. Kuma kamar yadda na faɗa, waɗannan ruwayoyin gabaki ɗaya da muke karanta mun samu ne daga cikin littafin Usulul Kafi na wato na Kulaini. To za mu ci gaba daga inda muka tsaya ba tare da ɓata lokaci ba, amma yana da kyau in ƙara karanto ita wannan ruwaya ɗin, in ƙara maimaita mana wato karatunta. Wato hadisi daga wato an Abi Hamza ta Thumali an Abi Ja'far alaihi salam qal. Wato Abi Hamza ya karɓo wannan hadisi ɗin daga wajen Imam Ja'far Sadiq, yake cewa qala man khatama alqur'ana bi Makkata min juma'atin ila juma'atin aw aqalla min dhalika aw akthar wa khatamahu fi yawmi juma'atin kutiba lahu min al-ajri wal hasanat min awwal juma'atin kanat fi dunya ila akhiri juma'atin takunu fiha, wa in khatamahu fi sa'ir al-ayyami fakadhalik. Wannan hadisi din, kamar yadda muka faɗa muka fara yin bayani dangane da shi, za mu ga cewa wato lada da Allah subhanahu wa ta'ala yake bawa mai karanta Alƙur'ani wanda ya samu kanshi a garin Makka, za mu ga cewa ladan wato ya bambanta da dukkan sauran wurare. Shi sa za mu ga cewa Da mai karantun Alƙur'ani zai zama na cewa ya karanta Alƙur'anin ne daga Juma'a zuwa wata Juma'a, ya sauke Alƙur'ani, wato sati ɗaya kenan, kwana 7. To Allah subhanahu wata'ala ya masa tanadin lada. Ladan da aka masa tanadi ba daga ranar da ya karanta Alƙur'anin ba zuwa ranar da ya fara karanta Alƙur'ani din zuwa ranar da ya gama Alƙur'ani din ba. Haka ake misali daga Juma'a da ya fara karanta Alƙur'ani zuwa Juma'a da ya karanta Alƙur'ani din ba, Allah subhanahu wata'ala zai ringa ba shi lada a cikin wannan kwanaki 7 ɗin, cikin wannan sati ɗin ɗin. Ba haka ba, abin ya wuce haka, ya wuce tunanin mutum. Wato a matsayin Allah subhanahu wata'ala na wato karimi kuma jawad kuma majid, kamar yadda hadisin da ya gabata wato Imam Jafar Sadiq yake faɗa kenan, wato Imam Hussein yake faɗa cikin wancan hadisi ɗin nashi, yake cewa Allah ta'ala shi jawad ne kuma majid ne kuma karim ne. To sai ya zama na cewa abin da yake faruwa a cikin ita wannan ruwaya din shine cewa ba ranar da mutum ya fara karanta Alkur'ani ba, daga ranar Juma'a misali zuwa wata ranar Juma'a da yake karanta Alkur'ani Allah ta'ala zai ba shi lada ba. A'a, za a ba shi lada ne ranar farko ta Juma'a a wannan rayuwa din ta duniya, wato kwanakin da duniya ta yi na shekaru masu yawa, wanda yake Allah ta'ala ne ya san wannan yawan shekaru din. Duk da mutane za ka ji waɗansu suna faɗa, masana tarihi suna faɗa shekara miliyoyi kaza da sauransu. To abin ya wuce, Allah ta'ala shi ya bawa kanshi sanin cewa ita wannan duniya din wato wanne nawa ne kwanakinta, sai kuma wanda Allah ta'ala ya zaɓa su a yi alaihi salam. To za mu ga cewa tun daga ranar Juma'a farko a wannan duniya din na kwanakin duniya, Allah ta'ala zai rubuta masa lada zuwa wato zuwa wata Juma'a din kuma ta ƙarshe, wanda yake ita ce ƙarshen Juma'a a wannan kwanaki na duniya din. Allah ta'ala zai rubuta masa lada sakamakon karanta Alkur'ani da ya yi na tsawon sati ɗaya daga wata Juma'a zuwa wata Juma'a. Sannan har wala yau yake cewa da mutum zai karanta Alkur'ani a wato ƙasa da wato kwana 7 ko kuma fiye da haka, sannan kuma ya zama cewa ya sauke shi ne a kuma ranar Juma'a. Misali zai fara daga wata rana, wato zai fara daga ranar Juma'a, amma ya ɗauki misali kamar kwana 10 ko kuma kwana wato sati 2, kwana 14 kenan. Ya zama na cewa ranar Juma'a da ya sauke shi, to zai zama na cewa Allah ta'ala dai zai bashi wannan lada ɗin da ya alƙawari zai bashi. Ko kuma a'a, ya fara karatun wata rana ba ranar Juma'a ba, ko ranar Alhamis ne ko kuma ranar Asabar daga cikin ranakun sati wanda yake ba ranar Juma'a ba, to ya zama na cewa kuma ya gama karatun nashi ranar Juma'a, to shi ma Allah subhanahu wata'ala zai bashi wannan lada ɗin da ce tun daga ranar farko na rayuwar wannan duniya ɗin, na kwanakin wannan duniya ɗin, zai zama na cewa ya fara ya rubuta masa lada, ya bashi lada zuwa kuma ranar ƙarshe ta wannan wato kwanaki na wannan duniya ɗin. Idan ya zama cewa a wannan rana ɗin ya sauke Alƙur'anin shi, to Allah ta'ala zai rubuta masa lada. Misali idan ya fara karatun shi ne ranar Asabar, to zai zama cewa Allah ta'ala zai rubuta masa lada na Asabar ɗin farko a ranakun wannan duniya ɗin. To sai zama cewa idan kuma ya gama karatun nashi ranar Alhamis ne, to zai zama cewa wannan ladan tun daga wancan rana ta farko ta Asabar na ranakun duniya, zai zama cewa Allah ta'ala zai ta rubuta masa lada har zuwa ranar ƙarshe da ya karanta Alƙur'ani ɗin shi. Idan ya zama cewa ranar Laraba ce, to zai zama cewa ranar Laraba ta wannan duniya ɗin, ta ƙarshen kwanaki na wannan duniya ɗin, Allah ta'ala zai ringa rubuta masa lada. Da fatan wato bayanin wato masu kallo sun gane abin da nake nufi a bayani na ita wannan ruwaya ɗin. To sannan yake cewa haka ma waɗansu ranaku ɗin ba na Juma'a ba kamar da na faɗa, to haka Allah subhanahu wata'ala zai ci gaba da rubuta masa lada wato tsawon waɗannan shekaru masu yawan gaske. Allah ta'ala zai ba shi lada mai yawan gaske wanda yake sakamakon karatun Alkur'ani da ya yi. Wannan kenan. Sannan za mu ga cewa wannan ruwa ɗin da za mu karanta ta nan gaba, ita ma za mu ga ita kuma tana nuna mana gwargwadon wato lada da Allah subhanahu wa ta'ala zai ba wa masu karanta wato gwargwado. Wato Allah subhanahu wa ta'ala idan mutum ya karanta misali aya 1 ne, aya 10 ne, ko kuma aya 50 ne, ko kuma aya 100 ne, to za mu ga cewa wannan mutumi ɗin Allah subhanahu wataala a cikin wane jerin mutane zai sa shi, wane irin ɗaukaka da daraja Allah subhanahu wataala zai masa, ta yadda zai sa shi a cikin gunguna waɗansu mutane. Tunda za mu ga cewa Allah subhanahu wataala yana da bayan shi kala-kala, wanda yake cikin luɗufin shi da wato da baiwar shi da kuma so da yake wa bayi, sai zama cewa ya kakkasa mutane wato gida-gida, wato imani mataki-mataki ne. To albarkacin karanta Alƙur'ani za mu ga cewa mutum Allah subhanahu wata'ala mai karatun Alƙur'ani a wane mataki Allah subhanahu wata'ala, a wane daraja Allah ta'ala zai ajiye shi. Shi ma wannan hadisi ɗin dai na Imam Bakir ne alaihi salam, yake cewa manzo mai tsira da aminci yake cewa an Abi Ja'far alaihi salam qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo mai tsira da aminci yake cewa man qara'a ashara ayatin ko kuma man qara'a ashara ayat fi lailatin lam yukutab min al-ghafilin. Wato Allah subhanahu wa ta'ala, manzo mai tsira da aminci yake cewa duk mutumin da ya karanta aya 10 da daddare, to Allah subhanahu wa ta'ala ba zai rubuta shi daga cikin gafalallu ba. Idan aka ce gafalallu, wanda ya zama cewa mutumin da yake yin ayyukan da ba za su amfane shi ba, mutumin da yake yin aikin da ya mantar da shi daga wato makasudin zuwan shi ita wannan rayuwa ɗin ta duniya, mutumin da yake aiki da ya zama cewa ya mantar da shi Allah subhanahu wa ta'ala. To duk mutumin da ya karanta aya 10 da daddare, to Allah subhanahu wa ta'ala ba zai sa shi daga cikin gafalalle ba. Sannan wannan ruwa ɗin ta ƙara ce mana wa man qara'a 50 ayatan kutiba min adh-dhakirin. Allah subhanahu wa ta'ala zai duk mutumin da ya karanta aya 50 a cikin Alƙur'ani, za a rubuta shi wannan mai karatun wanda ya karanta aya 50 a cikin Alƙur'ani, za a rubuta shi daga cikin wato masu ambato. Wato masu ambato Allah subhanahu wa ta'ala zai rubuta shi daga ciki. Kun ga kenan cewa masu ambato wato kishiya ne na wanda wato gafalallu, wanda yake ba sa ambato, wato gafilin. Za mu ga cewa su ba su ambatan Allah. Saboda ƙurewar lokaci zan dakata anan, za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo insha Allahu za mu ɗora akan inda muka tsaya, da fatan za a dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan darasi namu mai albarka, wanda muke yin bayani akan abin da ya shafi Alƙur'ani a mahanga ta Ahlul Bait alaihimus salam. Idan ba a manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna bayani ne dangane da ita wannan ruwaya ɗin ta Imam Bakir alaihi salam, wanda ya karɓo ta daga manzo mai tsira da aminci. Zamu manzo mai tsira da aminci, dama duk ruwayoyinsu za mu ga cewa tana tikewa ne zuwa ga manzo mai tsira da aminci, wanda shi kuma manzo mai tsira da aminci daga Allah yake jin al'amuran shi da yake gudanarwa. To ita wannan ruwaya ɗin, kamar yadda makaranta muke karantawa, za mu ga tana mana bayani ne akan abin da ya shafi wato daraja da mataki da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi wa bayin shi, ta yanda wato yake sa su a wato mataki-mataki, yake musu daraja. Sai ruwaya take cewa duk mutumin da ya karanta Alƙur'ani aya 50, Allah subhanahu wa ta'ala zai tsora shi ko kuma zai sa shi, zai kai shi matsayi na bayin Allah wanda suke ambatan Allah. Wannan zakirin din, kamar yadda wa man qara'a 50 ayatan kutiba min zakirin, wanda ya karanta aya 50 a cikin Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya shi daga cikin masu ambato. To wannan masu ambato ɗin, idan muka cewa muka duba, za mu ga cewa duk mutumin da aka ce masa wannan mutum ne mai ambato, to ba gafalalle ba ne. Sannan kuma yana sane da cewa ko da wane lokaci yana da wannan imani ɗin Allah yana kallon shi. Shi zakir kenan. Zakir, wato zakirin su suna da itikadi da cewa Allah ta'ala yana kallon su, Allah ta'ala yana jin su, duk wani abin da suke suna yi ne a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka shi waɗannan siffa ɗin wanda Allah ta'ala zai sa wanda ya karanta aya 50 a kowace rana zai sa shi daga cikin masu ambato. To abin da ake nufi shine cewa su waɗannan masu ambato ɗin, wato shi mutumin da yake zakiru ne, to baya saba wa Allah. Ko da lokaci yana cikin ambato ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ko da wani lokaci yana cikin yin abin da Allah ta'ala yake so ne, abin da Allah ta'ala, wato abin da zai kusantar da shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Yana yin abin da zai bashi, wato zai ƙara masa daraja da ɗaukaka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ake nufi da zakir. Daga cikin ma'anoni na zakiru kenan, mutumin da yake baya saba wa Allah, yana duk idan ya zama na cewa wannan abu ne na sabo, ko da ya yi yunkuri zai yi, zuciyar shi ta wato umarce shi zai yi, zuciyar shi ta fi ƙarfin shi, to kafin ya kai gayi zai tuna Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana daga cikin ma'ana ta zakiru kenan. To duk mutumin da ya karanta aya 50, Allah subhanahu wa ta'ala zai sa shi daga cikin waɗannan zakir ɗin masu ambatan Allah a kowane lokaci. Sannan har wala yau ruwa ɗin ta ci gaba daga cewa man qara'a mi'ata ayatin kutiba minal qanitin. Duk mutumin da ya karanta aya 100, to Allah subhanahu wa ta'ala zai sa shi daga cikin qanitin. Daga cikin ma'anar qanitin shine mutane masu tsantseni, masu kaffa kaffa, masu kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. A kowane lokaci suna kiyaye, suna yin kaffa kaffa, zuciyarsu ma ba ta umarta su da su yi wani abu wanda yake saban Allah subhanahu wa ta'ala. Masu tsantseni wanda yake sun sallama al'amuransu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala gabaki ɗaya. Sannan har wala yau za mu ga cewa ita wannan ruwa ɗin tana cewa wa man qara'a mi'atai ayatin kutiba minal khashi'in. Wanda kuma ya karanta Alkur'ani, wato aya 200 a cikin Alkur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala zai sa shi daga cikin masu kushu'i, masu jin tsoron Allah, wato khashi'in, masu jin tsoron Allah. Allah subhanahu wa ta'ala zai sa shi daga cikin irin waɗannan mutane. Wannan idan muka duba za mu ga cewa ba ƙaramin baiwa ba ne Allah subhanahu wa ta'ala yake yi wa bayin shi wanda yake suna tare da littafin shi Alƙur'ani. A cikin bayin shi, wato Allah ta'ala ya yi wa bayin shi, wato wanda ko da lokaci tunaninsu Alƙur'ani ne, ko da lokaci suna karanta Alƙur'ani. Amma wannan wato karanta Alƙur'ani ɗin ya zama cewa tare da aiki da abin da ya zo a cikin Alƙur'ani da abin da suke karantawa, wanda a nan gaba za mu ga irin waɗannan ruwaye ɗin abin da suke nuna mana ma'anar abin da yake nufi da karatun Alƙur'ani. Yana nufin cewa ba kawai ka karanta ba, a karanta kuma ka aiki da shi. Har wala yau yake cewa man qara'a thalatha mi'atin ako thalatha mi'atin mi'ati ayatin, yake cewa wa man qara'a thalatha mi'ati ayatin kutiba min al-faizin. Duk mutumin da ya karanta aya 300 daga cikin Alƙur'ani, to Allah subhanahu wataala zai rubuta shi, zai sa shi daga cikin wato wanda suka rabauta. Abin da ake nufi wanda suka rabauta shi kenan wanda yake ba su ba shiga wato cikin wuta, sun rabauta duniyarsu da lahirarsu. Sannan har wala yau ruwa take cewa wa man qara'a khamsa mi'ati ayatin kutiba minal mujtahidin. Allah subhanahu wataala yake cewa, wato manzo mai tsira da aminci yake cewa daga bakin wato Imam Muhammad al-Baqir, Allah subhanahu wataala duk mutumin da ya karanta aya 500 a cikin Alkur'ani, Allah zai sa shi daga cikin wato mujtahidai, masu mujahada, masu ƙoƙari wajen neman kusanci da Allah subhanahu wataala, masu ƙoƙari wajen kaucewa dukkan sabon Allah subhanahu wataala.
Masu ƙoƙari wajen aikata ayyuka na alheri wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. To saboda haka za mu ga cewa ita wannan karatun Ƙur'ani ɗin, wani irin karatun Alƙur'ani ake buƙata mutum ya kasance yana yi? Wani irin karatun Alƙur'ani? Kawai sai ya zama na cewa muna karanta Alƙur'ani ba tare da muna tunani da abin da muke karantawa ba, ba tare da muna wa'azantuwa da abin da muke karantawa ba. Idan muka karanta shi kawai sai mu abin da muka ga dama. Wato ya zama na cewa abin da muke karantawa ya yi saba abin da muke aikatawa a aikace. Da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani zai ce baya son mai ƙarya, kuma kada mai ƙarya. To ya zama cewa a rayuwarmu ba ma wannan ƙarya ɗin. Yayin da aka san ka cewa da kai mai karatun Alkur'ani ne, to ya zama cewa an ga Alkur'ani a aikace tattare da kai. Tun da gaba ɗaya rayuwarmu ya kamata ta zama addini ne, ya kamata ta zama koyi ne da manzo mai tsira da aminci. Shi an tambayi halin halayen manzo mai tsira da aminci, mai ba da amsa ko kuma ɗaya daga cikin matan manzo mai tsira da aminci take cewa halayen manzo mai tsira da aminci ga baki ɗaya Alƙur'ani ne. Take cewa khuluquhu alƙur'an, wato halayen manzo mai tsira da aminci ga baki ɗaya Alƙur'ani ne. To duk mutumin da ya zama na cewa yana karanta Alƙur'ani, to wajibin shi ne idan yana so ya samu waɗannan lada da muke bayani, wannan ruwaya ta yi bayani akai, to wajibin shi ne ya zama cewa kuma ya yi aiki da abin da yake karanta da abin da Alƙur'ani ya zo da shi. Idan kuma ba haka ba, ya zama na cewa wa iyazu billah, Allah ya kare mu kuma Allah ya girmama mu a matsayin mu na mutane wanda Allah ta'ala ya girmama mutum, ya yi shi a bisa kyawun sura birbishin kowace halitta. To za mu ga cewa idan ba mu karanta, idan ba mu yi wato aiki da abin da muka karanta Alkur'ani ba, za mu zama cewa kamar yadda Allah ta'ala yake siffanta jaki cewa kamar salil himari ya hamilu asfara, wato kamar mutumin da yake karanta Alkur'ani ya yi kama da wato jakin da aka ɗora masa kaya na littattafai a bayan shi. Me yasa? Saboda bai san me ya ɗauko ba. Mutumin da yake ɗauke da Alkur'ani, yake karanta Alkur'ani, idan ya zama na cewa ba mu aiki da abin da yake cikin Alkur'ani ba, to zai zama na cewa karatunmu bai amfana mana komai ba. Kamar yadda wata ruwa take cewa mafi yawa da yawa mai karanta Alkur'ani yana karanta shi amma Ƙur'ani yana la'anta shi. Wannan yana da nasaba, yana da alaƙa da cewa rashin aikata Alkur'ani a aikace da mai karanta Alkur'ani da baya yi. Wato mai karanta Alkur'ani za ga yana karanta Alkur'ani amma baya aiki da abin da Alkur'ani ya zo da shi. Za ka same shi shine cin amana, shine ƙarya da waɗansu abubuwa wanda yake munanan ayyuka ne. To wannan kuwa ba hali ba ne wanda yake ya zama na cewa mutum in yana da irin wannan hali ɗin, to ko da yana karanta Alkur'ani ba zai samu wannan garaɓasa ba, ba zai samu wannan lada ba, zai samu wannan kyawawan lada ba da Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawari zai ba wa mai karanta Alkur'ani waɗannan lada ɗin. To saboda haka yana da kyau matuƙar, yana da kyau sosai sosan gaske zama cewa mai karanta Alkur'ani an ga Alkur'ani a aikace, an ga amana a wajen shi, an ga gaskiya a wajen shi, an ga iya zamantakewa a wajen shi, wato an ga gaskiya a wajen shi, an ga wato faɗin gaskiya da kuma aikata gaskiyar a aikace a wajen shi, an ga wato baya wajen dukkan wani abu da ya saɓi saɓo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Mai karanta Alkur'ani ya kamata a ce duk lokacin da ake neman wani mutumin kirki ya zama na cewa shi ne za a fara nunawa a ce shi ne mutumin kirki. Mu ji tsoron Allah. Mai karanta Alkur'ani ya kamata ya ji tsoron Allah a zahiri da kuma baɗini, tunda za mu ga cewa Alkur'ani abin da yake nuna mana cewa mu zama mutane a bayyane da kuma a ɓoye. Lokacin da muke bayyana jama'a, muke cikin jama'a, kowa yana kallon mu, to ya zama cewa mun zama mutane, mu'amalan mu da zamantakewar mu da ayyukan mu sun zama irin na mutane wanda Allah subhanahu wata'ala yake so. Sannan idan ya zama na cewa kuma ba wanda yake ganin mu daga mu sai Allah a wani waje wanda yake ba kowa sai mu kan kanmu, to wajibinmu ne ya zama na cewa a nan ma mun kintsu, mun ji tsoron Allah, mun nutsu, ya zama na cewa muna matsayin muna yin abin da yake mutane suke yi irin wanda Allah ta'ala yake so, wato muna halayya irin ta mutane.
Wannan ne zai ba mu dama mu samu lada da mai karanta Alƙur'ani yake samun irin wannan lada ɗin. Amma idan ya zama na cewa ba haka ba, to zai zama na cewa muna karanta Alƙur'ani ne ko muna yin abin da ya saba Alƙur'ani. Muna karanta Alƙur'ani ya zama na cewa ayyukanmu sun saba wa Alƙur'ani, ayyukanmu ba su daidai da wanda mutumin da yake karanta Alƙur'ani ba. Zai zama na cewa wancan hadisi ɗin ya tabbata akan irin waɗannan mutane ɗin wanda suke karanta Alƙur'ani ba su aiki da shi, wato suna karanta Alƙur'ani, Ƙur'ani yana wato la'antarsu. Wannan kenan. To saboda haka yana da matuƙar muhimmanci zama cewa kada rayuwarmu a kullum ya zama na cewa rayuwarmu ta wato ya zama na cewa babu karatun Alƙur'ani a cikinta daidai gwargwaro, wato komin ƙanƙantan shi. Zama na cewa mun samu wani lokaci mun amfana da wannan lokaci ɗin don mu karanta Alƙur'ani, domin mun gani a cikin wato ruwaya cewa idan muka karanta to zai zama na cewa ladan da Allah subhanahu wata'ala zai bamu ya fi abin da yake tsakanin sama da ƙasa. Wato duk abin da alherin da za mu samu ya fi Allah ta'ala ya bamu wannan duniya ɗin kacokanta, ya ba mai karatun Ƙur'ani shi kaɗai ce ya danƙa masa dukkan abin da suke cikin wannan duniya ɗin. Mai karanta Ƙur'ani Allah ta'ala zai ba shi ladan da ya fi wannan. To bai kamata mu yi amfani ko kuma mu yi wasa da wannan dama ɗin ba, ya zama na cewa mun shagaltar da rayuwarmu, mu zama daga cikin gafalallu wanda yake ba su yi amfani da damarsu ba, ba su yi amfani da lokacinsu ba. Yana da kyau lallai mu yi amfani da lokacinmu domin samun wannan amfani ɗin, abin da zai amfane mu, wato karatun Alƙur'ani wanda zai amfane mu duniyanmu da lahiranmu. Musamman idan ya zama na cewa, an ƙara maimaita, mun yi karatu, mun yi aiki da abin da makaranta. Saboda ƙurewar lokaci zan dakata a nan, za mu ɗora a kan inda muka tsaya insha Allah idan Allah ta'ala ya ara mana numfashi. Nake cewa abin da na karanta daidai daga Allah subhanahu wa ta'ala ne, wanda ne kuskure daga gare ni ne, nake neman yafiya ni da ku masu kallo gabaki ɗaya wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.